Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Tunda na shiga ɗakin Hajiyan Wagini na ajiye kayana, na shiga ban ɗaki don na watsa ruwa. Bayan na fito, na nemi kaya marasa nauyi na saka, na fito na nufi kicin na ɗebo abinci da ruwa, na dawo falo. Zama ne kusa da Hajiyan Wagini na fara cin abinci, muna ɗan taɓa hira da ita. Cikin hirar ne Hajiya ta kalle ni ta ce, "Fatima, lafiya na ganki a garin nan ke kaɗai alhalin bikinki ya kusa? Mu da muke shirin zuwa biki sai kuma in ga kin zo?" Ta ƙarasa maganar tana kallo na. Ba na so Hajiya ta fahimci plan ɗina da wuri. Na fi so sai ta tashi tafiya Kaduna na bijire mata na ƙibinta. Zan fito na faɗa mata ga ƙudurina akan fasa auren Yaya Faruk. Na san ba ƙaramar rigima za mu yi da ita ba. Zan yi duk iyayi na akan na shawo kanta akan ta sa Abu ya sa a fasa auren mu. Murmushi ne na ce, "Hajiya, zuwa fa na in miki sallama shine kuma yanzu zaki tsare ni da tambayoyinki?" Sai ma na yi zuciya na koma. Hajiya ta ce, "Ka ji ni da ja'irar yarinya, to koma mana, ba dole na tambaye ki ba, na ganki kwatsam ke kaɗai, kuma na san a Kaduna ana can ana ta shirye-shirye." Shiru na yi mata, ta ci gaba da maganganunta. Na san ci gaba da tanka mata zai iya jawowa ta wargaza min shiri na, gara na samu mu rabu da ita lafiya. Ina gama cin abinci na kai plate ɗin kicin, ban dawo falo ba, na wuce cikin ɗaki don mu yi waya da doctor. Idona ne ya kai kan wayar Hajiyan Wagini, tashi nai da sauri na sa ta a flight mode yadda ko da an kira za a ji ta a kashe, alhalin a kunne take. Na san za ta iya kiran Abu ko Dadi ta ji dalilin zuwa na, ko kuma su su kira ta su tambaye ta ko na zo nan. Waya na zauna muka sha da doctor kamar kar mu rabu. Lallai na yadda babu abin da ya kai soyayya daɗi, musamman idan aka haɗa ka da wanda kake so. Sanar da ni yayi yana hanya, idan ya ƙarasa Kaduna zai kira ni. Sallama muka yi da shi akan sai ya kira ɗin. Yaya Khalil haka ya dawo ya sanar da su cewa ban je gidan ƙawata ba. Haka aka ci gaba da kira na amma ba a samu na. Wayar a kashe take. Ummu na jin haka ta soma kuka tana cewa, "Oniya nisa, Allah ka sa yarinyar nan ba wani gurin ta tafi ba." Abu ne ya ci gaba da lallashin Ummu akan ta daina kuka. A zuba ido a gani zuwa anjima, idan ban dawo ba sai a san matakin da za a ɗauka. Su kansu idan ka gansu ka san suna cikin wani hali na tashin hankali. Abu wasa-wasa sai gashi har dare ba a ganni ba. Hakan yasa Yaya Aminu wanda ya zo gidan tun lokacin da ya koma gida Anti Jidda ta faɗa masa cewa ga halin da ake ciki. Ya taho gidan ya ce ko za a je a tambayi doctor ne ko ya san inda nake. Abu ne ya hana Yaya Aminu zuwa, ya ce idan aka yi hakan ba a kyauta wa doctor ba, tunda ba a da tabbacin ko ya san inda nake, kuma hakan zai iya jawo wata matsala. Ai ni ba yarinya ba ce, a dakata a gani ko zan dawo. Har dare ban dawo ba, shi kansa Abu ya rasa wace hanya zai biya shawo kan matsalar. Gashi ya kasa ɗaukar waya ya kira Dadi da Hajiyar Wagini ya faɗa musu halin da ake ciki. Ganin dare yayi ne Abu ya sa kowa ya tafi ya kwanta. Ko a ranar a nan Yaya Aminu ya kwana, sai kiran Anti Jidda yayi ya faɗa mata cewa ba zai samu dawowa ba, a gidan su Ummu zai kwana. Haka kowa a ranar ya yi kwanan kunci da fargaba, babu wanda ya yi baccin kirki a cikinsu. Ummu kuwa da Abu ba a san wanda ya fi wani shiga tashin hankali ba, babu wanda ya rantsa a cikinsu. Dukkaninsu tunaninsu ya zo ɗaya ne akan cewa na gudu ne ba ɓata na yi ba. Shi yasa Abu bai samu ƙarfin gwiwar kai report police station ba. Washe gari Abu ya kira Dadi akan yana neman sa, wai wata matsala ta taso. Ba ɗauki lokaci ba kuwa sai ga Dadi ya zo gidan. Abu ne yake faɗa masa cewa ba a ganni ba. Kuma shi baya tunanin ɓata na yi, sun fi tunanin guduwa na yi don ra'ayin kaina. Tunda Dadi ya ji wannan labarin ya dinga yi wa Ummu da Abu faɗa akan ya hakan ta faru. Abba na ganin babu wani dalili da zai ɓoye wa Dadi abin da yake faruwa tunda na riga da na tona musu asiri. Gara kawai ya fito ya faɗa masa komai. Hakan yasa bai ɓoye wa Dadi halin da ake ciki ba game da halin da muke ciki tsakanina da Yaya Faruk da kuma Doctor, har zuwa rashin ganina da ba a yi ba. Abba ne ya ɗaura da cewa, "Yaya, ina neman afuwarka akan ɓoye maka halin da ake ciki da na yi. Ina ganin na isa da Fatima da zan bata umarni ta bi, ashe abin ba haka yake ba. Soyayyar wani ta fi ni muhimmanci a gurinta.
Da har za ta zaɓe shi akan bin umarni na. A yau da a ce ina da wata 'ya macen banda Fatima, da na bawa Faruk ita. Ina roƙon alfarma a gurin ka yaya, kar ka hana ni. Ina so na nuna wa Fatima ni ne na haife ta, ba ita ce ta haife ni ba. Zan ɗaura mata aure da Faruk a ranar da aka tsara ba tare da an fasa ba. Sai dai in ta mutu da aurensa a kanta. Zan nuna wa Fatima ni ba irin iyayen nan bane da za su bi son ransu su faranta wa 'ya'yansa akan abin da suke so. Ya karasa maganar cikin takaici. Dadi ne ya jagoran numfashi kana ya ce, Ibrahim, baka kyauta min ba da ka ɓoye min halin da ake ciki na tsakanin Fatima da Faruk. Dukkaninsu 'ya'yanmu ne, kuma ba za a tauye wa kowa haƙƙinsa don mu faranta wa ɗaya daga cikinsu ba. Ita soyayya Allah ne yake sa ta a zuciyar mutum, ba a tilasta wa ɗan adam sai ya so wani. In Allah bai nufa ya so hakan ba, wani ba zai taɓa son sa ba duk kuwa da kusancinsu. Na san Fatima bata kyauta ba da ta zaɓa hanyar guduwa akan tana ganin shine maslaha a gare ta. Da ni ta zo ta samu ta faɗa min halin da ake ciki, da abin bai kai haka ba. Yanzu abin da ya fi muhimmanci shine a samu a san inda Fatiman take, idan ya so daga baya sai a samu mafita akan wannan al'amarin. Abu cikin ɓacin rai ya ce, Yaya, ka yi haƙuri da abin da zan ce, ni dai da kaina ba zan wahalar da kaina neman Fatima ba, bayan na san guduwa ta yi, ta je duk inda za ta je tunda tana ganin hakan shine ya fiye mata. Ummu ce cikin kuka ta ce, Alhaji, ka yi haƙuri da abin da ya faru, yaro ne ka haife shi, ba ka haifi halinsa ba. Menene amfanin neman yarinyar da ba za ta yi wa iyayenta biyayya ba? Abin da kake ji yana faruwa ko kana gani a talabijin yau shine 'yar ciki na ta aikata. Abin da bai taba faruwa a danginmu ba, amma ta sanadiyar yarinyar da na haifa sai gashi ta aikata. Murmushi kawai Dadi yayi ya ce, kar ki damu Aisha, komai zai zo da sauƙi insha Allah. Ni zan koma, da yardar Allah za a ganta. Sallama yayi wasu Ummu yayin da suka jera da Abu suna ci gaba da tattauna matsalar. Dadi ne yake ta bawa Abu baki akan ya ɗauki komai da sauƙi, kar ɓacin rai ya sa ya ɗauki mummunan mataki. Yaya Faruk tun da ya koma Abuja ya ci gaba da ayyukansa, sai dai matsalar da muke samu da shi na yawan faɗo masa a rai. Yana ganin komai ya kusa zuwa ƙarshe tsakanina da shi, in har aka yi auren to shi kenan. Ya san wuyarta a yi auren. Ya san yadda zai yi ya shawo kaina na faɗa cikin zazzafar soyayyarsa, yana da hanyoyi da dama da zai bi da ni in kamu da sonsa cikin sauƙi. Da irin wannan tunanin ne yake jin sauƙi a ransa. Yau yana zaune a falon Yaya Muhsin suna hira, yayin da Nana Khadija ke zaune ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tana karanta wani littafin Hausa mai suna Sanadin Ƙaddara. Tattaunawa suke yi akan yadda bikin zai gudana. Hankalinta ya kasu kashi biyu, ɗaya yana ga littafin da take karantawa, ɗayan yana ga tattaunawar da Yaya Faruk ke yi akan bikinsa. Bata san me yasa idan aka yi maganar bikin Yaya Faruk take jin wani iri a ranta ba. Ta rasa yadda za ta fassara wannan al'amari da yake damunta, ba kuma wanda take ganin za ta iya faɗawa don kara canja mata manufar. Ita dai abin da ta sani shine yanzu sun yi sabo da Yaya Faruk, wanda ita kanta take mamaki. Sai dai a yanzu jikinta na yin sanyi idan ta tuno da auren da zai yi. Ta san dole ne ta ja jikinta daga gare shi a dalilin auren da zai yi. Yaya Faruk ne ya kira sunanta. Kiran sunanta da Yaya Faruk ya yi shi ya katse mata tunanin da take yi. Ta ce, na'am Yaya Faruk. Ya ce, ina fatan kalau kike, na jikin yi shiru ne baki ce komai ba. Tsadaddan murmushi ta ce, babu komai Yaya Faruk, novel ɗin nan ne ya ɗauke min hankali. Ya ce, okay, hakan yana da kyau. Shi ma ya faɗa cikin murmushi. Taɓe baki Mus'ab ya ce, kai ma ai ka san wannan muskilar ba lallai ne ka ji maganar ta ba, ko da yake na ga ita ku ta zo ɗaya kuna hira, ko dan jirgin muskilanci tare ɗaya ku ya ajiye ku a airport ɗaya ne ban sani ba. Dariya Yaya Faruk yayi, wanda hakan ya ƙara fito da kyawunsa, ya ce, kai fa Mus'ab, iskancin ka yawa gare shi, yanzu ina ruwanka a cikin maganar mu, ko kai na tambaya? Dariya shi ma Mus'ab ɗin yayi ya ce, sorry Brigadier Faruk angon Fatima. Murmushi kawai Yaya Faruk yayi, bai ce masa komai ba. Wayar Mus'ab ce ta yi ƙara alamar kira ya shigo. Bayan ya gama amsa kiran ne ya kalli Faruk ya ce, kaga ina da appointment da Brigadier Aminu, na mamanta, shine ya kira ni wai yana jira na, bar na je na dawo, don Allah ka jira ni. Yaya Faruk ya ce, kawai dai ka same ni a block ɗina tunda ban san lokacin da zaka dawo ba. Idan muka gama hira da Khadija kawai tafiya ta zan yi. Ya ce, to babu matsala, sai mun haɗa a can ɗin. Yaya Faruk ya ce, to babu matsala. Muhsin ya juya kallonsa ga Nana Khadija ya ce, idan Maryam ta tashi daga bacci kya faɗa mata na ɗan fita. Ta ce, to yaya, sai ka dawo. Nan suka yi musabaha da Yaya Faruk ya fice daga falon. Jefi jefi suke ɗan yin hira kasancewar su marasa surutu. Lokaci ɗaya kuma Yaya Faruk na kara wayarsa a kunne, da alama akwai wanda yake son kira bai samu ba.
Gajeren tsaki ya ja kafin ya ajiye wayar tasa akan jikinsa. Shiru ne ya biyo baya kafin ya miƙe da niyyar tafiya. Sallama ya yi mata ya fara tafiya. Kiran sunansa da Nana ta yi shi ya sa shi juyowa, ita ma tashi ta tako zuwa kusa da shi. Cikin marerecewa ta ce, "Yaya Faruk, menene ya faru?" Cikin basarwa ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Gani nan yanayinka ya canja a lokaci guda, kamar akwai abin da yake damunka." Lallausan murmushi ya ce, "Kar ki damu Khadija, ba wani abu bane, kawai ina ta ƙoƙarin kiran Fatima ne amma wayar ta ki shiga, sai ce min ake cewa a kashe. Ni kuma ban cika son takurawa mutane in ce a kai mata waya za mu yi waya ba." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Gaskiya amarya bata kyauta wa angonta ba, ta san zai neme ta sai ta kama waya kawai ta kashe." Ta ƙarasa maganar cikin zolaya. Ya ce, "Lallai Khadija, kin ga gadon bacci na, yanzu wato ni kike tsokana?" Dariya ta yi ta ce, "Sorry yaya Faruk, na ga amaryar tamu ce za ta saka yayan mu a network." Girgiza kai kawai yayi mata sallama ya tafi. Yau kwana na 2 kenan a Wagini, ina cikin ɗaki ina waya da doctor. Jin Hajiya ta shigo tana sababi yasa na yi saurin yi masa sallama. Cikin tsokana na ce, "Hajiya, wai ke da waye na ji kina faɗa, wane ne ya taɓa min ki?" Cikin faɗa Hajiya ta ce, "Ban sani ba dan jakar ubanki, me kika sa min a wayata na kasa kiran mutane? Gashi kwana 2 kenan ba mu yi waya da 'ya'yana ba, na san haka kawai ba za su ki kira na ba, sai dai idan da dalili." Zagin da Hajiya ta yi min ne ya sa na fara dariya. Ran Hajiyar Wagini ya ƙara ɓaci jin dariyar da nake mata. Ta ce, "Au, 'yar jakar uba, dariya ma na baki ko? Ba za ki faɗa min me kika yi wa wayata ba? Nake ganin wani ɗan jirgi a saman wayar? Na san babu wanda zai min wannan aika-aikar sai ke." Kasa riƙe dariya ta nayi saboda zagin da Hajiyar Wagini ta ƙara yi min. Ganin dariyar da nake mata yasa ta ci gaba da sababi ta ce, "Ki yi dariyar ki da kyau, zan rama ne, dan ni da iyayenki zan haɗa ki. Kwanciyar hankalinki shine ki gyara min wayata. Ai na san soja sai yayi haƙuri da ke wallahi, ko da yake shi ba ragon namiji bane." Tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin tana ci gaba da faɗanta. Ni kuwa cewa nai, "Yaushe zan bar wayarki a daidai sanadin su Abba su kira su tambaye ki, ki faɗa musu nazo ina nan tare da ke." Shi kuwa Daddy tunda ya bar gidansu Abu tunani ne ya addabe shi. Yanzu abin da ya fi damunsa shine halin da Yaya Faruk zai shiga idan ya riski wannan labarin, ga kuma rashin gani na da ba a yi ba. Ya zama dole ya gaya wa Yaya Faruk halin da ake ciki don barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Shi kansa shaida ne da irin son da Yaya Faruk yake min. Ashe shi bai sani ba, ɗansa ya faɗa son maso wani ne wanda ya fi komai ciwo. Da irin wannan tunani ya tafi gida har ya ƙarasa gida. Samun Momi yayi da Anisa suna hira akan bikin, jikin shi ne ya ƙara sanyi ganin yadda kowa yake maganar yadda bikin zai kasance. Guri ya samu ya zauna yayin da Momi da Anisa suka yi masa sanda zuwa. Momi ce ta tashi ta nufi kicin ta ɗauko coconut juice wanda ya ji madara sosai. Ƙanshin flavor sai tashi yake yi a ciki. Tsiyaya masa ta yi a glass cup ta miƙa masa. Karɓa yayi ya sakar mata murmushi duk da damuwar da yake ciki. Amma ba lallai ne ka gane hakan a fuskarsa ba. Kaɗan ya sha ya ajiye ya mai da kallonsa ga Momi ya ce, "Rukayya, ina so mu yi wata magana da ke, kuma ina so ki yi wa maganar kyakkyawar fahimta." Jin haka ya sa ta tattara nutsuwarta ga Daddy don jin me zai faɗa mata. Anisa ce ta miƙe da niyyar fita daga falon. Abbi ya dakatar da ita cewa kawai ta zauna. Daddy ya fara magana da cewa, "Rukayya, kowane ɗan adam da kika gani akwai ƙaddararsa. Allah na iya jarabtar bayansa ta hanyoyi da dama don ya gwada imaninsu ya ga ko za su iya cinye jarabawarsu. To hakan ce ta faru ga Faruk." Momi bata gama jin zancen ba ta katse shi da cewa, "Menene ya samu Faruk? Please Alhaji, ka faɗa min abin da ya samu Faruk don Allah." Daddy ne ya ci gaba da cewa, "Babu abin da ya same shi, lafiyarsa kalau, sai dai wata jarrabawa da take niyyar samun sa, ko kuma na ce ta same shi." Nan Daddy ya sanarwa da Momi halin da ake ciki kamar yadda Abbi ya faɗa masa. Ran Momi ne ya yi masifar ɓaci da abin da na yi. Ita a ganin ta ai rainin hankali ne aka zo musu da shi. Sai da biki ya zo kusa sannan za a ce na gudu kuma akwai wanda nake so. Shi yasa tun lokacin da Faruk ya faɗa mata yana so na ta yi mamaki, don ta san akwai wanda Anisan ta ce suna soyayya. Abin da yasa ta bar maganar, ganin Faruk bai faɗa mata wata matsala daga gare ni ba, ashe kuwa matsalar tana nan za ta bullo. Cikin faɗa Momi ta ce, "Alhaji, lallai Fatima ta ci mutuncinmu, yanzu akan Faruk ta gudu, dan ni ban kawo bata ta yi ba, tunda ba kaza bace ita da za a ce an zo gida an ɗauke ta. Duk yadda yake nuna mata so shine za ta saka masa da hakan a lokacin da bikinsa bai wuce sati 2 ba? Sakayyar da za ta yi mana kenan na irin son da muka nuna mata tamkar yarinyar da muka haifa a cikinmu, shine za ta nuna mana butulci irin na ɗan adam?
Me yasa tun farko bata faɗa masa ba shi take so ba? Da tuni ban bashi haƙuri ya haƙura da ita ba? To tunda abin haka ne, Anisa ma ta haƙura da Khalil, duk da shi na san bai da matsala. Tun da ƙanwar shi ta guji jininta, ita ma me za ta yi da shi? Ganin yadda ran Momi ya ɓaci ya sa Daɗi ya yi mata shiru, sai da ta gama faɗan ta tsaf sannan ya ci gaba da cewa, Rukayya, a matsayinki na babba fushi bai kamace ki ba, duk da na san ke aka ɓatawa, maganar Anisa ta rabu da Khalil ma bata taso ba, tunda babu ruwansa a ciki. In za a ga mai laifi to bai wuce Fatima ba, laifinta da na gani shine guduwar da ta yi, amma dan ta ce ba ta son Faruk ba laifi ba ne. Duk da ta wani ɓangaren idan aka duba ya ci a ce ta so shi ko don san da yake nuna mata da kuma alakar zumuncin da ke tsakaninsu, sai dai shi so baya duba wannan. Ni yanzu abin da na fi buƙata shine na san inda Fatima take. Momi ce ta yi sauran katse shi da cewa, anya Alhaji kana son Faruk kuwa? Wato kai ba halin da ɗanka zai shiga kake tunani ba, ka fi buƙatar dawowar Fatima ko? Yanzu duk yaudarar da yarinyar nan ta yi wa Faruk duk ba abin dubawa ba ne? Murmushi Daɗi ya yi, jin Momi na tambayarsa wai anya yana son Faruk kuwa? Hajiya, ina ganin tambayar ki ba ta buƙatar amsa, saboda na san zaki fi kowa sanin irin san da nake yi wa Faruk. Kar ɓacin rai ya sa shaiɗan ya yi tasiri a zuciyarki mana. Duk waɗannan maganganun ba su ba ne maslaha a gare mu. Sanar da Faruk shi yafi. Yana gama faɗar hakan ya ɗauko wayarsa ya kira layin Faruk ɗin. Cikin sauƙi ya samu lambarsa. Bayan ya ɗauka ne Daɗi ya umarce shi da ya zo Kaduna yana neman sa. Yaya Faruk ya amsa masa da cewa yana nan zuwa insha Allah. Ita kuwa Anisa mamaki ne ya kama ta jin abin da na aikata. Bata zaci zan iya aikata kwatankwacin abin da na aikata ba. Tuni ta fara tausayawa halin da Yaya Faruk zai shiga, ita shaida ce a irin san da yake min. Ita ma ta ƙudurce a ranta za ta rabu da Yaya Khalil ko da Momi bata faɗi hakan ba, duk kuwa da irin san da take yi masa, saboda a dalilin ƙanwarsa yayanta zai shiga wani hali. Daɗi ne ya kalli Momi ya ce, kin dai ji mun yi waya da Faruk ɗin zai zo ko? Ban ce kowa ya kira shi ya faɗa masa a waya ba. Yana gama faɗar haka ya fice daga falon ya nufi ɓangarensa. Momi cikin damuwa ta kalli Anisa ta ce, Anisa, kin ji abin da Fatima ta yi ko? Amma kina gani daɗin ku bai ga laifinta ba. Ke ma kina da laifinki Anisa. Na san ba za ki rasa sanin wani abu da ke tsakanin Faruk da Fatiman ba, amma baki faɗa min ba. Da na san matakin da zan ɗauka ai tun da wuri. Yanzu ai gashi har da ke za a jefa ɗan uwanki cikin wani hali. Momi ta ƙarasa maganar cikin takaici. Ita kanta Anisa a jikinta ne yayi sanyi. Tana ganin babu amfanin ɓoye Momi komai tunda yanzu ta san halin da ake ciki. Don haka ta zayyane wa Momi komai na tsakanin Yaya Faruk da ni, da irin matsalar da shi Yaya Faruk ɗin yake fuskanta a gurina akan Dr. Sadiq da kuma damuwar da yake shiga akan hakan. Jin wannan labari da Momi ta yi ya ƙara sa mata ɓacin rai sosai akan wanda take ciki. Nan Momi ta ci gaba da faɗanta da irin matakin da za ta ɗauka akan wannan al'amari. Su Abba kuwa ba ƙaramin fushi suka yi da ni ba, Yaya Khalil ma ya fi su shiga damuwa saboda yadda muka fi shakuwa da shi. Babu wani mai walwala a cikin su tun sanda na bar gidanmu. Daɗin su Faruk ya ba da cigiya a kafafen yada labarai, sannan ya kai report police station. Amma har yanzu babu wani bayani a kaina. Tsakanin Daɗi da Abu an rasa mai ƙarfin gwiwar da zai iya tunkarar Hajiyar Wagina akan rashin ganina da ba a yi ba. Tunanin faɗan da za ta yi da halin da za ta shiga yasa suka ɓoye mata. Sun bar shi akan sai an gani sannan za a sanar mata da komai. Yau kwanaki 2 kenan da yin wayar Yaya Faruk da Daɗi, sai gashi a Kaduna. Tun san da Daɗi ya kira shi yake tunanin dalilin kiran da Daɗi ya yi masa. Ya san idan akan biki ne zai sanar da shi a waya, ba sai ya ce ya zo ba. Bayan ya huta ne Daɗi ya kira shi ɓangaren sa, samun saye da Momi a zaune. Alamun da ke fuskar su na nuna kowa da abin da ke damunsa. Sallama ya yi musu ya nemi guri ya zauna. Dadi ne ya yi ƙarfin halin amsa masa sallamar. Cikin ladabi Yaya Faruk ya ce, gani Daɗi. Dadi sai da ya saki goron numfashi saboda tunanin abin da zai faɗa wa Yaya Faruk ba mai daɗin ji ba ne. Bayan ya ƙara jan numfashi ne ya kira sunansa. Cikin sanyin murya Yaya Faruk ya amsa da na'am Daɗi na. A ransa kuwa ya jinjina abin da Daɗi zai faɗa masa mai matuƙar muhimmanci ne tunda har ya kira ainihin sunansa. Dadi ne ya nisa kafin ya ci gaba da cewa, Umar, dalilin da ya sa na ce ka zo Kaduna shine akan wata kaddara da ta faru bayan tafiyarka wanda yake da alaka da kai. Kaga kenan ɓoye maka bai da wani fa'ida. Tun kan Dadi ya faɗa masa maganar da yake son faɗa mai, ya ji jikinsa yayi sanyi. Yanzu jikinsa ya fara bashi ba abu ba ne mai daɗi Dadi zai faɗa masa. Ya ce, Faruk, abin da nake son faɗa maka shine yau kwanaki 4 kenan ba a ga Fatima ba, ba a kuma san inda ta tafi ba. Hakan kuma na da nasaba ne da auren da za a yi muku da ita, kuma wanda take so shine wannan doctor ɗin. Ina so ka ɗauki hakan a matsayin jarrabawarka.
Shi Ibrahim saboda ransa ɓace yake ya ce ko da bata dawo ba zai ɗaura mata aure da kai, kuma ni na fahimci don ya faranta maka zai yi. Ni kaina na san Ibrahim da Aisha suna nuna maka so kamar ɗan da suka haifa da cikinsu. Su kansu yanzu suna cikin damuwa da abin da Fatima ta aikata. Maganar a ɗaura aure ba a ga Fatima ba gaskiya bata taso ba. Za a ƙara ɓata al'amarin ne, gara kawai idan ta dawo sai a san yadda za a yi. Ba na so ka sa wannan matsalar a ranka don gujewa kamuwa da wata cutar. Ka yi haƙuri Faruk, na san Fatima bata kyauta maka ba, ya ƙarasa maganar cikin lallashi. Tun sanda Daɗi ya fara labarta masa wannan mummunan labari kansa yake a sunkuye ba tare da ya ɗago ba. Duka wannan maganganun da Daɗi yake wa Yaya Faruk ji yake yi kamar ana watsa masa tafashashen ruwa a cikin zuciyarsa. Ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba da jin wannan al'amari. Jijiyoyin kansa duka sun tashi, idanuwansa sun canja launi zuwa ɓacin rai. Bai taɓa kawowa a ransa wannan mummunan labarin Daɗi zai faɗa masa ba. Ji yake yi ina ma mafarki yake yi ya samu ya farka daga wannan mummunan mafarkin wanda baya fatan ya ƙara yin irinsa. Sai dai kash, wannan mummunan labarin a zahiri Daɗi yake sanar masa. Yau ya ƙara tabbatar da maganar da Hausawa ke cewa idan wani ya ƙi ka, wani sai ya so ka. Shi da 'yan mata ke son sa yana ja musu aji. Dan da dan ya tuno da Binafa yadda take masa magiya akan dan Allah dan Annabi ya sota saboda yadda ta kamu da son sa. Ya samu ya bata haƙuri ta haƙura da kuma sauran 'yan matan da suka faɗa masa cewa suna son sa amma bai kula su ba. Sai gashi an samu a kansa, wani da kaina na gudu saboda kar na aure shi. Duk kuwa da irin san da yake nuna min, amma ni ban ga hakan ba, na zaɓi bare a kansa. Babu abin da ya fi tsaya masa a rai shine yadda na dinga yi masa yawo da hankali. Na ƙi fitowa fili na faɗa masa bana son sa tun da wuri. Sai daga baya da ya sakankance da cewa ina son sa, sannan na nuna masa ban yi na'am da shi ba. Yanzu babban abin da yake masa ciwo a kwakwalwarsa shine guduwar da na yi wanda ba a san inda na tafi ba. A yanzu yana ganin babu abin da zai fi sauƙi illa ya samarwa da kansa mafita kafin dawowata. Shi kaɗai ya san matakin da zuciyarsa ke faɗa masa ya ɗauka akan wannan cakuɗaɗɗen al'amarin. Yana ganin babu wanda ya fi cancanta da ya nemo ni don zartar min da hukuncin da ransa ke ayyana masa da ya yanke, wanda yake ganin shi kaɗai ne zai iya kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa tsakanina da shi. Momi da Daɗi ne jikinsu ya ƙara yin sanyi ganin halin da Yaya Faruk ya shiga tun a yanzu, wanda ke nuna tsantsar tashin hankalin da yake ciki da kuma ɓacin ran da ya dabaibaye shi a lokaci guda. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet